Babbar tambaya. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na P&B da ke zuwa mu kai tsaye zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, muna gabatar da wannan shiri ne daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma a yau za mu tattauna ne akan wasu harkokin da suka shafi siyasa. Kun dai san yadda jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwara take taka rawa, wanda a lokacin da ta gudanar da zaɓen share fage, har ya zo ga sauran jam'iyyu ma sun suka gudanar da tarukansu na zaɓen share fage da tsara ga 'yan takara waɗanda suka tsayar a jam'iyyunsu. Babu abin da ba a yi ba, babu abin da ba a ce ba, babu abin da bai faru ba, walau na a kumbiya siyasa ko cuku-cukun siyasa. Duk da yake cewa daga baya ita jam'iyya mai riƙe da mulki ta riga ta yi abin da za ta yi, kuma kamar yadda su wasu 'yan majalisu a cikin jam'iyyar suka nemi a ba su automatic ticket, amma kuma shi shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ce a'a, sam ba za ta sabu ba, su je su sadu da gwamnoninsu. Wannan abu ya tayar da hankalinsu, kuma shi ya sa ma da ƙarshe wajen mutane 70 suka rasa kujeransu na tsayawa takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya mai tsintsiya. Don haka sauran jam'iyyu suka biyo baya. Jam'iyyar ADC, wanda ake ganin cewa kamar ita ce ta maye gurbin jam'iyyar PDP a matsayinta na biyu a matsayin 'yar adawa, ita ma ta gudanar da nata zaɓuɓɓukan, tun daga zaɓen tsayar da 'yan takara a jihohi daban-daban aka riƙa samun matsala, baya ga matsalar da aka samu a uwar ƙungiyar, wannan ya je kotu, wancan ya tafi kaza, wannan kuma aka dai ta haɗa gemu har kafin abubuwa su lafa a ya zuwa yanzu. Sannan kuma sai jam'iyyar da ake ganin kamar za a ce ita ce ta uku, wato NDC, ita ma haka ta fuskanci wa'annan matsalar, musamman ma a tsakanin jam'iyyar na ainihin wanda suka fara zama a jam'iyyar a jihar Kano da kuma madugun jam'iyyar Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yayin da aka yi yarjejeniya za a ba da kaso, ya ce a lambaran bai yadda ba, sai an bashi kason da aka yi alkawari. Kuma nan take su kuma waɗanda suke riƙe da ragaman jam'iyyar NDC din a jihar Kano suka fito suka ce a'a, ba za ta samu ba, domin su ne ya za a yi kura da shan mugu da kwashe kuɗi, su suka sha wuyan jam'iyya, su suka rene ta har lokacin da shi Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi suka yi sha'awa suka shigo jam'iyyar. Don haka suka ce da sake wai an baya wa mai kaza kafa. To akan haka sauran jam'iyyu ma ba sai an bi ta tasu ba. Sauran jam'iyyu, akwai jam'iyyu da dama waɗanda suka fito. Kun san yadda abubuwa suke, wasu sun tafi kotu, wasu batun na kotu, wasu kuma ana ƙoƙarin haɗa gemu da gemu a cikin gida domin a sulhunta. To yau za mu yi wannan, za mu taɓa waɗannan matsaloli da jam'iyyun adawa suke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu na jam'iyya. Kwanan nan ma muka ji cewa wai an soke rijistan jam'iyyar NDC, bayan dama akwai jam'iyyu biyar da da aka ce an soke musu rajista. Sai kuma kwatsam daga baya bayan nan muka ji an soke na NDC. Amma kuma daga baya bayan nan din da muke magana, bayan muna nazarin abubuwan da suke faruwa a jam'iyyar, sai kwatsam muka ji an ce a'a, an dawo mata da rajistar da domin an shiga cikin abin nan da ake cewa kundin ita wannan hukuma ta hukumar zaɓe mai zaman kanta, cewa an ga sunan NDC an kuma a jam'iyyar ADC da shi madugun jam'iyyar, wato mai ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, da ya dawo ya ce yana tsoron lallai akwai magu-magu, akwai cuku-cuku, akwai cuwa-cuwa da ke faruwa a jam'iyyarsu, da yana jin ƙarshenta ita ma jam'iyyar ADC ɗin a yi mata a soke rijistanta. Don haka wasu ke fassara wannan da cewa kila yana ya yi riga malam masallaci, amma kuma wasu suna ganin cewa ya yi daidai domin ya ankarar da cewa hukumomin masu riƙe da mukamin iko a jam'iyyar mai riƙe da maragaman mulkin ƙasar nan a yanzu, APC kenan, su san da cewa wai kifi na ganin ka mai jan koma. Shi yasa ya yi wannan ƙorafin. Don haka wasu na ganin cewa ƙorafin Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, lallai ya kamata ya yi wannan ƙorafi, domin shi ma yana da mutanensa a ko'ina kuma suna bashi labaran abubuwan da suke wakana. Don haka wasu kuma suna ganin cewa duk abubuwan da suke faruwa a waɗannan jam'iyyu duka, kamar jam'iyyar APC ne ma take kitsawa domin ta jawo musu matsala a cikin jam'iyyar, saboda ita ta ɗauki sahun gaba. To kuma dai menene, ita ne mai riƙe da makarmar mulki a yau da ba gobe ba. Don haka kila za a yi cewa ba ta yi laifi ba, dan za ta yi dukkan abin da za ta iya domin ta ga cewa ta kai 'yan takara a ƙarƙashin jam'iyyun abu adawa, ta kai su ƙasa.
To kuma dai menene, yau muna tare da wasu wanda muka gayyato takanas zuwa wannan gidan talabijin na PMB domin su baje kolinsu, su ɓarje guminsu. Za mu bar su su saka su wala domin su faɗi ra'ayoyinsu da yadda suke ganin wannan takon saƙa na tsakaninsu da jam'iyya mai riƙe da ragamar mulki da kuma irin rawar da suke takawa a jam'iyyunsu daban-daban a wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasar mu ta gado. Don haka a yau a wannan zaure, a wannan bigire, muna tare da wasu waɗanda suka shigo kuma za su yi fassara, dama masu fassarar ne, za su yi fashin baki, dama masu fashin bakin ne, za su faɗa ra'ayoyinsu saboda dama suna da 'yanci a matsayin su 'yan Najeriya su faɗa ra'ayoyinsu da yadda suke fuskantar al'amura. Da farko dai bari mu soma da Comrade. Comrade, in an ce comrade, ko da yake kila sai an da an ce Imrana Wada Nas, an can cewa abin ba za mu iya cewa gado ne ko koya ne, baki abin magana. Kowa dai sanar da marigayi Wada Nas ya taka rawar gani a jam'iyyar, a siyasance, har ma a mulkin sojin ya taka rawar gani, don har minista ya riƙe a wannan zamani. Don haka muna maka marhabin lale.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Imrana Wada Nas shi ma mai fashin baki ne, dan siyasa ne kuma dan jam'iyyar ADC, kuma za a ce dan jam'iyyar adawa. Wanda suke ƙoƙarin yadda wa'ancan ke addu'a, kuma ina jin kuma kuna addu'a kuma.
Addu'o'i ba.
Ba addu'a ma ba, addu'o'i. To yawa, to sai kuma dan takarar jam'iyyar NDC a jam'iyyar a jihar Jigawa. Kila in yana bayani zai gaya mana cikakken inda yake Wakilta, yake so ya wakilta.
Wakilta. Zai ma wakilta Allah.
Takarar majalisar tarayya.
Eh, dan majalisar tarayya a wannan jiha ta Jigawa. Muna fatan dama dan Abuja ne, dan haka in ya zo ya ci gaba da riƙe wannan mukami, ina ga ya zo gida ne. Shine Honorable Sa'id Hassan, muna maka marhabin lale.
Barkamu da sake saduwa.
To shi ma Sa'id Hassan wani gogagge ne a fagen fashin baki da musamman ma a harkar siyasa, don ita ya sani, ita yake yi, kuma yanzu haka ma dan takara ne na majalisar wakilai na tarayya. Muna maka fatan alheri. Sai kuma dan autan 'yan siyasan, sabon yankan rake a cikin fagen siyasa, sake bayan rake a cikin fashin baki kuma amma.
Duk mun san dalilin wannan.
Allah. Kabiru Umar Kano.
Kuma ce ta haɗa aka.
Eh,
Gaskiya.
To kada ta zama gumama.
Eh, yau kuwa.
Malam Kabiru Umar Kano, muna maka marhabin lale a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi Barkanmu da sake saduwa.
Wa alaikum salam. To amin amin, barkanmu da war haka. Sai kuma dan uwan ɗayan, baki abin magana. Wannan na gida ne. Amma shi magwani ne wajen fashin baki da fassara da kuma faɗin ra'ayoyi, musamman wani lokaci mukan ɗan ja da shi saboda zaka ji ya kaifi ɗaya ne. Gau! Shi in ya miƙe sun ba ka waiwaye. Ba wai ga wai ga ɗan
Ana aka san dattijo ko kaifi ɗaya.
Ah, eh, haka ne aka san kaifi, amma kuma kai ya dage.
Ai kawai ita miƙe ɗin nan, ai ita gaskiya dama direction
Kar ya
Gaskiya direction guda ce.
Ai, ba ta neman ado, ba ta neman ado.
Faɗe ta yadda take.
Ai to
To ba a so sai ka tambaye.
Eh,
Lahiya.
To alhamdulillah, Malam Ibrahim Shaibu Gadan Gayan, muna maka marhabin lale.
Barka da yaran Abdullahi.
To madalli.
Kuma masu sauraron mu da kallon mu, barka da yamma.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji waɗanda bakin da za mu tattauna da su a wannan zaure a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya. Kun sani dai yanzu kuna son kallon mu, kuna iya kallon mu kai tsaye a tashoshin mu da suke kan NigComSat, Free to Air, Free TV da dai sauran wasu fannoni ko kuma shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, TikTok da dai sauransu, domin kallon wannan tasha mai gabatar da shirye-shirye iri daban-daban, ciki kuwa har da wannan shiri na Babbar Magana da ke zuwa daga wannan gidan talabijin na PMB. To ba ta bata lokaci ba, tunda kun ji maudu'in da za mu tattauna, bari mu fara da kai, Kwamarar Imrana Wada Nas, ganin cewa kai ba bakon adawa ba ne a fagen siyasa. Don haka abubuwan da ke faruwa ba zai zo maka da mamaki ba. Sai dai abin da ya dan faru kwanan nan na ganin cewa an soke rijistan wasu jam'iyyu, sun je kotu, kuma sai daga baya aka soke wata jam'iyya ita ma A jam'iyyar NDC kuma daga baya aka ce an ganta ita kuma a cikin portal, wato cikin kundin shafin ita wannan hukuma ta mai zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta dawo da ita. To sai a rasa wanne ne ba wanne ne ba. Ka san a jam'iyyar ADC kuma sai aka ga cewa ai shi ma Alhaji Abubakar Atiku da ɗan takararsa Amaechi, an ga su ma cikin portal ɗin, an ga sunayensu a ciki. To sai ka ga cewa menene, kotuna ne suke yawo da hankali, ko 'yan siyasa ne suke yawo da hankali, ko ita jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangwaro ne take yawo da hankalin al'umma? Sai mu rasa inda za mu raka abin nan goron mu domin dan ji sanyi sanyi sanyi. Ban sani ba, kai ina ne zaka raka gorar taka?
Akan gwamnatin tarayya.
To, mai riƙe da gwamnatin, mai riƙe.
Ita ke da iko. Ita ke cewa a yi a yi, ita ke cewa a bari a bari. Dalili kuwa shine, ai tun yadda suka kama komi suka riƙe, suka kama al'amura suka yi musu kwasar karan mahaukaciya aka riƙe. Aka ɗauko shari'a, abinda ake kira judiciary ko fannin shari'a, aka sa cikin ajihu. Aka ɗauko majalisar ƙasa aka sa a cikin ajihu. To kaga tunda turaku ne guda uku na gwamnati, da ita fada shugaban ƙasa, da shari'a, da majalisar ƙasa, waɗanda kowanne zaman kanshi yake. Idan ana da matsala tsakanin fada shugaban ƙasa da majalisar ƙasa, ita shari'a ke zuwa ta fashin baki ta ce a'a, fada shugaban ƙasa ke da gaskiya ko kuma majalisa ke da gaskiya, domin a warware don a zanna lafiya, don saboda kowa yana cin gashin kanshi. Kowa amanar da aka bashi tana nan akan kanshi. To sai aka waye gari cewa ba a taɓa samun majalisar da ta zama abin da ta zama ba kamar majalisar bana. An kwasa, an tattara, an sa cikin aji. Shari'ar ma an tasa, an tasa. To da haka da aka baje kolin, sai aka yi ramu ramu irin na 'yan siyasa. Sai aka fahimci cewa waɗancan mutanen ko waɗancan jam'iyyun a ƙyale suka zanna lahiya, to kafin ƙarfe 12 ranar zaɓe labarin ba irin wanda ake zato ba ne.
To.
Inda aka taso.
Ko kai ma za ka yi na gwalolo ya ce kafin 12 da ya
Ai duk wanda ke maka ramin siyasa zai tabbatar maka kafin wannan lokacin to labarin da ake tunani ba haka yake. Sannan mu abin da muka zarga, shi mai girma shugaban ƙasa, ina ganin masu bashi shahara ko masu yi mashi rammin siyasa sun ce mashi in aka kuskura aka yi takara da wani, to akwai damuwa.
Oh, to.
To don haka shi sa kake ganin duk hanyar da za a bi, duk inda za a tafi. Kaga ayin ka lura jam'iyyar PDP da a matsayinta na jam'iyyar adawa ta farko wadda aka yi zaɓe da ta 2023, sai da aka tabbatar da an sumar da ita, har yanzu me take?
Bata ma mutu ba?
A fita mutu ba, sume take.
Da saura.
Amma suman nan irin wanda akan daɗe ba a tashi ba ne. Sannan sai aka zo aka waye gari cewa sai jama'a suka yanke hukuncin cewa to mu 'yan jam'iyyar PDP da muka taho, bari mu ɗunguma mu kama hanya mu tafi SDP. Sai aka je aka samu wani katako aka bugi ita ma SDP ɗin, ai da ta koma ta zanna. Gashi da idan ta guru amma ba ta iya magana.
Farin doki ne fa.
Eh, ai ba doki ba, ko raƙumi ne.
A ba ana ganin doki yana da ƙarfi.
Alhaji Abdullahi, an buga inda bai iya motsi ne.
Au, to.
Shi wannan dokin ya bugu. Ka san ko mutum aka buga, za ka ga ba mutuwa ya bayyana kallon ka, amma bai iya magana. Saboda ai Kwalwar shi da tunanin shi an riga an juya shi, bai ma san inda yake ba.
Wato an nemi makasanta.
Da haka in zai magana me zai ce? Sai muka yi shahara, to bari mu ruga da mu gudu mu ce ADC. Da muka kamo hanya muka taho ADC. Wancan taro da muka yi na Ibadan, to shi ya tama kowa da hankali. Sai waɗancan malamai na siyasar mai girma shugaban ƙasa suka ce har yanzu akwai sauran matsala. Kawai sai aka zo aka je aka ce ai amma ce mu ba mu da rijista, da mu da wance da wane da wane da wane, rijistar mu dama ba ta da inganci. Sai aka yi, sai aka ga wasu daga cikin mu ma'abuta hankali sai suka ce to bari ka gani, ba za a yi wannan mutuwar kaskon da mu ba. Shine sai suka ruga da gudu suka ta NDC. To suka ta NDC, mu ana ganin cewa an buge mu, amma mamaki muke, ana ganin mun tafi ko ba mu tafi ba. Sai ashe maciji ne ka kashe an baka cire kanshi ba.
Au.
Sai aka ruga da gudu, sai aka tafi aka faɗa kan jam'iyyar NDC. An je a samo katakon bugun NDC, sai aka da ba ku buge mu ba.
Au. Haka ne.
Mu ba mu yarda da ku buge mu ba, mun ba mu son zalunci, ya kuke so a yi? To kaji inda ake nan. Sai aka waye gari yanzu a tsayuwar da ake, ita NDC za a buge ta ne ko kuma ba za a buge ta ba? Amma mu dai an buge mu, saboda kallon da ake, an ba aka ba NDC, to ko dai NDC su zo su haɗa mu ADC, ko mu ADC mu ruga da gudu mu haɗa NDC. To kaji yanzu kama kamai aka ɗauka na fitar hankali waɗanda ake jira ko ADC ko NDC wasu ce wuf a musu abin da aka yi jam'iyyar PDP.
To Malam Ibrahim, bari mu dan dakatar da kai a nan domin na ga Alam bakin akwai magana. To, da yake muna da sauran lokaci, za ka baje kolin ka yau.
An gama.
Dan takarar jam'iyyar NDC, tuna min da mazaɓanka?
Ringim da Taura.
Ringim da Taura. A to, kai a matsayinka na ɗan jam'iyyar NDC da aka ce ka je abin da dai comrade ya faɗa, an mata kub ɗaya amma ta girgije, ta wartsake, yanzu ma har ta samu shiga portal na INEC. Ban san ko za ka ɗan bamu me ya faru ne, domin masu kallon mu a wannan gidan talabijin ya kamata su san ainihin gundarin abin da ya faru, ba kawai ana ganin abin a sama, don mu abin da muke karantawa kawai an ƙwace mata, an soke mata zaɓenta, kuma daga baya an dawo da ita ta shiga cikin portal, wato ta shiga kundin hukumar zaɓe mai zaman kanta. Ina ake ne? Wanne ne ba wanne ne ba? Me ya faru?
To, alhamdulillah, barkamu da sake saduwa. Ita jam'iyyar NDC an mata rijista, kamar za mu ce jam'iyya ce wadda take da gata. Mun gatar da take da shi, kotu ce ta ba da damar cewa ma a yi mata registration. Na ɗaya kenan. Na biyu, ta zo ta yi magana cewa ta cika ka'idarta, duk abin da ya kamata a yi ta cika, amma sai logo, shi wannan logo is very very important a cikin political party. So sai zamanto cewa sai aka ce logonta ya yi kamanceceniya da wasu loguna Na wasu jam'iyyu, har ma jam'iyyu na Afirka.
na wasu jam'iyyu.
An yi wannan magana lokacin Professor Mahmud Yakubu. Sai aka ce ta koma ta duba wani logo ta kawo. To, tafiyar da ta yi, INEC ba su sake mata magana ba. Sai ta kai ƙara kotu, wannan kotun ta Lokoja. Da ta kai ƙara kotu, sai shi alkali sai ya tura oda cewa a yi mata rijista da wannan logo da suka kawo. Amma shi alkalin ba a yi masa bayanin maganar logo ba, kawai ta cancanta a yi mata rijista, a yi mata rijista. Kuma ta ɗauko wannan logon na victory, nasara, ta kawo ta sa. Da ta sa wannan logo aka yi registration. INEC ta ba da komai registration cewa ta zama political party. Shikenan, a watan 12, 10 ga 10, ranar 10 ga wata, a watan 12 2025 aka yi wannan. Yau kaga wajen wata 7 kenan zuwa wata 6. A can sai wata ƙungiya sai ta fito, PMP, wanda ita ba ta da registration na ma CAC, barantana ma ta zama political party. Da ta zo sai ta nuna cewa wannan logo da NDC take ɗauke da shi, ai logonta ne da take sha'awa, idan yau an bata da rijista za ta yi amfani da shi.
Ban gane ba.
So shi yasa ake shari'a sabanin hankali.
Kace A wannan dai ba a samu a hankali ba don
To, haka dai abu da ya zo ana ta magana a kansa cewa logon ta ne, ta yi claiming din cewa logon ta ne, a bata wannan logo. Shi ko mai shari'a, shi wannan mai shari'a, the same mai shari'a da ya bada wannan damar a yi wa NDC rijista, shi ya koma ya ce a yi rijista din wannan jam'iyyar ta NDC.
Saboda ya yi kuskure.
To, shi kuskuren da ya ce an ɓoye masa wani akwai kaman cushe ko padding za mu iya cewa lokacin mai girma a shugabanmu a Sanata Seriake Dickson suka kawo wannan, ba su yi masa Bayanin haka ba.
An yawo da hankalinsa kenan. bayani.
So wanda kuma dama bayanin ai ba lalle ba ne a masa wannan bayanin. Kawai bayani da ake so ita jam'iyya dai a yi registering ɗinta based on criteria da kuma abubuwa da ta kawo nata a gaban INEC, wanda kuma aka yi amfani da waɗannan abubuwan, ta cika ka'idarta da komai da komai, aka yi mata wannan registration.
So daga baya, kamar yadda Comrade yake magana, za ka ga duk abu ne abu wanda an san wa yake wannan bita da kullun, kuma an san ba a so a zo filin zaɓe da cewa ba a indicting ɗinka ba, ko an maka wani gugan zana, ko an lalata ka da wani abu da na kotu. A ƙa'ida ma, idan aka ce jam'iyya ko wani mutumi yana kotu, to bai kamata ma a ce ana tattauna maganarsa ba, wanda abin da ya kamata kenan. So amma muna ganin cewa kamar judiciary, a shari'a, kamar ɓangaren shari'a a ƙasa Najeriya, an riga an gurɓata shi, ya koma kuma abin da muke tsoro Muna tsoron cewa gaba muke tunani, saboda ita gwamnati tana da kwarjini a gaban al'umma.
kayan aiki.
So idan ya zamanto cewa waɗannan turaka da Comrade ya magana, idan suka samu rauni, to za ka ga kowa yana cin karensa So abin da muke duba kenan wannan abu, mu 'yan jam'iyyar NDC kuma 'yan takarkaru, abin ya zo mana da bazata, amma bai firgita mu ba, kasancewar abin da ya rinka faruwa tun daga kan a Labour Party, tun daga kan ita SDP kamar yadda Comrade ya magana, har zuwa kan ADC,
ba babbaka.
Har zuwa aka yi splitting, aka dawo NDC da ADC su ne yanzu a jam'iyyu na adawa wanda ita gwamnati ke tsoro. In ma kamar yadda kwamar da ya magana, in ma haɗuwar ta zo aka yi haɗu, to ya fi zama musu illa. Sai dai mu abin da muke hangowa, akwai negotiating da za a yi, kamar yadda kwamar da ya magana cewa mu ba mu da ƙarfin da NDC take da shi. ADC, menene ADC tana da ƙarfi? Idan ka duba ADC, shi kanta shugaban jam'iyyar ADC, ka san cewa tsohon gwamna ne, tsohon sanata ne shekara 8, kuma abokin shugabannin ƙasa ne, wanda tsohon general, wanda in ka ɗauke shi, shi kansa a wannan fannin ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Idan ka ɗauko ɗan takararta na shugaban ƙasa, za ka ga cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, ya riƙe fanni daban-daban, kuma a grassroots politician ne wanda dole a jinjina masa. Idan za a kawo tarihi na siyasa a Najeriya, dole za a sa sunan Alhaji Atiku Abubakar a cikin wannan tafiya. To dole ita jam'iyyar ta gwamnati, wato APC, ba za ta iya negotiating da ADC ba, amma soft landing ɗinta za ta iya samu shine ta negotiating da NDC na cewa menene zaki bamu, menene zamu baka, ba ni gishiri baka manda. Wannan ra'ayina ne nake faɗa, ba wai ra'ayin shugabannin jam'iyya ba. Ni a matsayina na mai hangen nesa, abin da nake gani kenan. Shi yasa a satin da ya wuce a Sanata Saraki Dixon ya fito ya ce ƙofa a buɗe take, kowa da good da bad and ugly su shigo a yi tafiya tare da su. Wannan ba wani abin damuwa da ita kanta jam'iyyar mai mulki za ta iya shigowa in duk wanda yake so ya shiga, amma da sharaɗi ɗaya: mu 'yan takarkarmu da muka tsaftace su, muka tsaftace jam'iyyar mu, ba abin da za ka taɓa, sai dai ka zama stockholder ko kuma ka zama mai ba da shawara ko kuma ka zama mai bi. Wannan shine matsayar mu, mu 'yan jam'iyyar ADC. A yau ma na je a Federal High Court, wanda na ba da soft court na jihata da kuma na karamar hukumata. Duk wannan gashi na yanzu zai tafi cikin saba rumbu na INEC a sashi a ciki.
To, Malam Kabir Umar Kano, ka dai ji abin da 'yan uwanka suka faɗa a fassararsu ko a fashin bakin da suka yi. Ban sani ba, ka san kila kafin ka shigo zauren nan, daga bayan za ka waye abin da aka ce adon tafiya. Ka ji inda ake yawan zargi. Wasu suna zargin jam'iyya mai riƙe da makaragaman mulki ita ke rura wutan fitina a cikin jam'iyyun adawan nan. Wasu suna ganin a'a, su 'yan jam'iyyun adawan ne ake amfani da su, suke sayar da jam'iyyar arha a idan duniya, shi yasa ma ake musu wannan ake ƙoƙarin a shafa musu kashin kaji, ma'ana ana amfani da su domin cimma motora saboda kila kwaɗayi ko wani abu. Ban sani ba, ka taɓa jin irin wannan labari? Kuma ya ka fahimci yadda tafiyan waɗannan jam'iyyu suke a matsayinka na mai hange daga nesa?
To, alhamdulillahi, abin da ni dai nake hange a irin wannan tafiyar, kamar yadda ake cewa ana guga zana ko? To, a cikin wannan abubuwan da mutane suke faɗa, ka san da abin da aka ce ana ɗan zargi, to maybe akwai alamun gaskiya a ciki. To, tunda kaga in zargi ya zo kuma zargi yayi yawa, kowa duk inda ka shiga zaka ji ana ta kai wannan jam'iyyar da mai ci a yanzu ta hana sauran fati gaba ɗaya zama lafiya, ba don komai ba saboda su ne matsalarta. Menene matsalarta? Ita kanta bata iya gyara matsalar da take cikinta ba. To tunda bata iya gyara matsalar da take cikin gidanta ba, shine ya za a yi ta zo ta farraka kan sauran duka jam'iyyun, saboda kar su zo su bata wahalar da ake ganin cewa nasarar da take ƙoƙarin ta ga ta samu ta kowace hanya.
To, kana ganin laifinta ne?
A laifinta ne.
A me laifinta?
Yawwa, dalili kuwa shine su suke riƙe da madafan iko, su suke da faɗa aji, su suke da sojoji, su suke da duk wani wanda zai iya karfafawa da koma da yane A abun nan su kafa gwamnati.
hukumar zaɓen masu suka kafa.
To don haka wanda bai da ƙarfin, ba shi da sandan duka, ina zai samu abun nan? Amma ga wanda yake da kokara zai raɗa kowa, kuma sannan in ya raɗa kowa sai a ɓoye kokarar, a ce a bai fa da kowa ba.
To, a tunaninka me yasa take tsoro?
Tsoro saboda ba a yi wa al'umma ƙasa adalci ba, domin da an yi adalci, ai adalci shi ke kafa komai. Inda a ce ta yi adalci, ba sai ta fito ta yi kamfen ba.
Au, haka ne?
Ba ai ba ta buƙatar ta yi kamfen, mutane su za su yi mata kamfen. To amma tunda ba ta yi adalci ba, kaga dole ta fito. To yanzu da me ma Yanzu da me ma za ta yi kamfen?
Ta yi karfa-karfa.
Karfa karfa.
To kaga magana ta zo, gara ta sa ko kara ta rafi kan kowace jam'iyya.
To alhamdulillah, bari mu dakatar da kai a nan saboda na ga shi ba dan siyasa ba ne, amma mai fashin baki ne daga nesa. Don haka ban san shi yadda yake duban wannan takun tsaka tsakanin jam'iyyu, jam'iyya mai riƙe da mulki da kuma jam'iyyar adawa ba. Ita tana ganin za ka iya tambayan kamar yadda na mashi tambaya, shin mai take tsoro? Kamar yadda ya ce rashin adalcinta. Su kuma 'yan jam'iyyar adawa me yasa suka kasa warware matsalar su na cikin gida? Wasu suka ce a'a, ai jam'iyya mai riƙe da mulki ita ne ta haddasa rigima, saboda haka wanda ya daure kura shi ya san yadda zai kwance ta kuwa. Ma'ana kenan wai yana nufin cewa su tunda wani ne ya daura musu kura ba za su iya warware wannan igiya ba, ko kuma ya ka fahimci lamarin?
To, magana gaskiya dai, wato ita siyasa ba ta taɓa yin armashi, ba ta taɓa ma'ana idan babu adawa cikinta.
Haka ne?
A ƙwarai kuwa, ai ba a siyasa ba adawa. Ai shi yasa ma ba inda zaka je, ko a ƙasashe da suka ci gaba, ƙasashen da suke one party democracy, ai ba su da yawa. Ka fahimta? Shi yasa ake multi party democracy.
Don a ba kowa 'yanci.
Eh, wato jam'iyyu da ɗan dama. Kuma duk inda aka ce multi party, kaga dole a yi adawa.
Dole a yi adawa.
To, amma abin da gizo yake saƙa a Najeriya shine shi ɗan siyasar Najeriya duk abin da yake zai iya yi, yana iya yi a domin ya samu nasara a siyasarsa. Gwamnati da take, jam'iyyar da take riƙe da mulki tana iya yin komai domin ta tabbatar cewa ba a ƙwace mulkin na hannunta ba.
Haka, gaskiya ne.
Tana iya karya doka.
Gaskiya ne.
Duk da haramtaccen al'amari ne wannan.
Ban gane ba, ta karya doka kamar ya?
Yanzu misali, irin saɓanin da ake samu yau gobe, a ce a yi amfani da wani hukumar gwamnati misali, ko da yake bai fito a bayyane ba, a yi amfani da ita ta rinka kawo wasu matsaloli, ta rinka sa hurdles, me ake cewa ne?
amma dai Wasu tarnaki.
Tarnaƙi a gaban
Da baibayi.
Sauran ƙananan
siyasa. Ka fahimta ko? Dan ko mahaukaci ko ƙaramin yaro da bai da wayo, idan ya ga abin da ke faruwa a siyasar Najeriya yau, ya san wayannan hukumomin zaɓe da kotuna kotuna da sauran ma'aikatan gwamnati da suke amfani da su a harkar zaɓen nan ba yin kansu ba ne, sa su ake su. Tun daga wajen zaɓen shugabannin da suke tafiya da hukumomi zaka gane. Yanzu misali, ni dai a sani na a ƙasar nan ba taɓa ɗaukar wanda aka san yana da ra'ayin wata jam'iyya, bayanai sun nuna a sarari cewa yana da ra'ayin wata jam'iyya, suna ɗauke shi a ce an ba shi hukumar zaɓe na ƙasa ba, sai a wannan gwamnati. Don clearly ya fito an je, tunda a yanzu a zamanin da baka wa mutane babu rodo, saboda me ake cewa ne, information technology, social media, duk yanda kai akwai ƙaramin yaro ɗan shekara 15 sai ya fito ma da komai.
gaskiya, social media,
Amma dai ba wai yana da rajistan jam'iyyar ba ne ko?
Kana ina aka cicire aka nuna ga su abin da ya rajista tun yana jami'an Jos. Ka fahimta? Ga bayanan da ya tun kafin wannan gwamnati ta kafa mulki cewa yana da ra'ayin kaza, yana da ra'ayin kaza, rubuce-rubucen da ya a baya da ya nuna a sarari cewa shi fa ga aƙidarsa. Ka fahimta ai? To tun daga farko, tun daga wajen naɗa irin waɗannan mutane da za ta ga irin waɗannan hukumomin gwamnati, to tun daga nan ka san akwai abin da aka shirya a ƙasa. Sannan su kuma jam'iyyun adawa, ka yi tambaya ka ce me yasa ba su iya haɗa kansu ba? Aiko sun fi kowa son su haɗa kansu saboda sun san yaƙin da yake gaban su. Ka fahimta ko?
Ok, to ba mu bayani.
Yawwa, ita wanda take riƙe da ikon a hannu, na gaya maka duk abin da za ta yi, za ta iya domin ta tabbatar da cewa ta riƙe mulkin ta a hannu.
ragaman mulki To ta yi laifi?
Idan bata karya doka ba, bata yi laifi ba. Ai shi yasa na ce ba dama buɗe ɗan siyasa ya ci nasara.
Ya ci nasara.
Inda take laifin shine idan har 'yan Najeriya suka gane cewa ana saba wasu ƙa'idoji, ana karya doka, saba Yawwa, ana kakkarya dokoki.
ana karya doka, ana ma doka karan tsaye.
Wai tun farko misali, ka fahimta ko? Idan har daga baya za a zo a ce a yi da rijistarin party kaza, da wani hukuma ne ta yi mata rijista?
Da ta san cewa bata cika ka'idoji ba.
Dama ta san bata cika ka'ida ba, kai masu rajista.
Kaga tun da farko an sa son zuciya.
Electoral law ɗin nan, electoral law ɗin nan shine kamar Bible ko Qur'anin hukumar zaɓe.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To tun farko da muka zo muka ce ki mana rajista, kike mana rajista, baki karanta dokokin zaɓen ba, baki san cewa ba cancanta ba. Sai yanzu saboda an baka umarni sai ka fito ka ce a'a, an kawo da kaza, an kawo da kaza, kuma duka dalilan da ake kawo ba dalilai ba ne da suka taka kara suka karya. Idan ka ce kamar yadda Malam Said ya faɗa, Honorable Said ya faɗa, bari mu fara kiran ka Honorable.
Insha Allah.
Yana tabbatarwa.
Insha Allah.
Yawa, ka fahimta ko? Kamar yadda ma Honorable ya faɗa, ya ce matsalar logo ne.
Shin wancan karan da aka kawo matsalar logo, in ka san akwai court case, me yasa ka yi rajista? Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
Idan kuma ka san a'a, ba ma court case, amma ka san wannan tun da aka yi rajista, kaga dai a taƙaice dai babu matsalan logo ke. Ka fahimta ai?
Ba ma matsala.
Akwai jam'iyya me yake da su, lokacin da aka ce a yi deregistering ADC, jam'iyyar su a A soke rajista na ADC.
A soke a soke rajista.
Ka fahimta ko? A kundin tsarin zaɓe, electoral law, da akwai inda aka ce ana iya disqualifying party, jam'iyya ne kadai idan ba ta da wani zaɓe da cikin Najeriya. Ka fahimta ai? Sannan kuma ba ta da at least 20% a kowane jiha a wani zaɓen da aka yi na baya. Irin wayannan abubuwan aka kawo. Amma lokacin an manta cewa a jihar Kogi akwai 'yan majalisu biyu na jam'iyyar ADC. Sannan akwai gwamna wanda a ɗan jam'iyyar ADC na, wane ne sunan shi ne? Adeleke. Na Adeleke ai dan ADC. Ba ADC ba ne, Accord Party.
Eh, Accord Party.
Ita kuma Accord Party aka ce ita ma a Mutum zai zama gwamna ba da kashi 20?
Aka ce ita ma sa ta. Na ba zai yiwu ba.
Jama'a, kai ka ce wai sai dole mutum akalla ya samu kashi 20. Haka kundin ya faɗa ba.
In ka kalli yadda tsarin CAC yake, in ka tuna, idan ka zo kai apply na suna, za su ce ka ba da sunaye guda uku. A cikin sunayen nan guda uku, sai a duba a ga cewa wani suna ne wasu kamfani ko wata jam'iyya ba ta da shi.
Ba ta da shi. Kwarai kuwa.
Sai an yi wannan tantancewai, sannan a zo a ce maka a ga sunan da za a yi. In kuma ma akwai duka, sai a ce aka canza wasu guda uku.
Kwarai kuwa.
In kuma an samu ɗaya wanda
Wannan tun daga CAC kenan, kafin ma a zo INEC ba.
Eh, tun daga Sai a zo a yi.
Kafin ma a zo INEC kenan ba. Sai aka tsallake.
Idan aka zo aka yi wannan, kuma sai a taho, a taho, a taho, a ce sai ka je ka samu jaridu, ka je ka yi advertising, kuma a ce an ɗauki kuma sati 3.
Kwarai. Kai
In wasu suna da ƙorafi, shi da objection.
Objection.
Shi ne sai a zo a ce akwai ƙorafi. Amma aka zo aka yi wannan sati Ba wanda ya ce akwai ƙorafi, har aka kai mun bagire na yin rijistai.
Shiru kake ji.
Wai he yanzu da yake ana so kuma a yi wani abu daban, shi ne aka zo aka ce
To comrade, kafin ka sa manta point ɗina. To sai bayan wayannan dalilan, sai kuma ka dubi wani abu. Wai me yasa duk lokacin da za a cuno wani bala'i ma kowane jam'iyya na adawa, ban damu ba nan ta da kamar yadda ga muku, ni ba dan jam'iyya ba ne, amma ni dan kasa ne.
Haka.
Abin da ya shafi ƙasa, ni ma ɗan ƙasa ne.
Kana da ra'ayi.
Amma wani lokaci kafin an adawan adawa.
A to ai a ni
Ra'ayi.
Ai yana da ra'ayi a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Wancan zaɓen da ya wuce, ai wancan zaɓen da ya wuce, ni dan Najeriya ne, ai APC na zaɓa.
Haka.
To yanzu ban jin daɗin ta. Ba dole ya adawa da ita ba, amma da yana da adawa da ita bai nuna cewa ni ina wata jam'iyyar daban ba.
Haka.
Ka fahimta ai? A matsayina na ɗan ƙasa kuma ina da kati, dole in fita in je in zaɓi wanda nake so. Idan zan mata wani jam'iyya na zaɓa. Ka fahimta ai? So yanzu misali
Kuma abin da ka bi kai halacci ba a maida maka da halacci ba, dan ba a cika maka alƙawarin da aka yi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. So duk wayannan dalilan suna nan. So da yawa sai ka ga na biyu kai, bayan wayannan duk alamun da ake amfani da wasu me ake cewa ne, agencies na government, a sa su sai abin da bai dace ba.
Agencies na government, haka.
Hukumomin gwamnati.
Hukumomin gwamnati su ma din ba da san suke ba.
Ba da son suke ba kan.
Ka fahimta ko? Sai kuma ka duba wai me yasa duk lokacin da aka ga an tuna ma wani jam'iyyar adawa wuta ko an kunno mata wani bala'i, sai kaga akwai wani time factor, akwai time frame, akwai lokaci da ake dubawa. Yanzu lokacin da aka ce a yi deregistering wayannan jam'iyyun, ana dab da aka yi June 11, lokacin da za a saki court da za a yi rajistan jam'iyyu. Ita INEC za ta saki code ta ba jam'iyyu code. Wannan code ɗin da shi za a yi amfani, ku 'yan jam'iyya ku je ku tura sunayen. Ana saura kwana 8 ko 7 kawai sai suka ce a ai yanzu ana ganin akwai buƙatar a dakatar da NDC.
Da sauran waje.
Kafin su yi furfurfur su ga shawo kan abin, bakwai yayi, sai a ce ai ba ba su code.
Haka aka
Ina jin jaridun shekaran jiya ma ni na karanta an ce ba a ba mai ADC, ko akwai jam'iyyar da ba ba su ADC a kwana 4 ko 5 ɗin da ya wuce ba. Me yasa sai ana dab da za a shiga wani kafa sai wani bala'i ya kunno ma wani jam'iyya? To duk wannan ga mai hankali idan ya duba zai sa ko wani hannu da bai bayyana sarari ba shi yake ka abu.
Eh, shi ke lauje cike, akwai
Ya garwaya da wani shi yasa lokaci kalmomin suke bace. Akwai Eh?
Ashe gaskiya kake adawa. To, gaskiya.
Bar wannan, ni dai ɗan ƙasa ne. To duk wannan alamun, ko ƙaramin yaro in dai ya balaga ya kai shekara 18, ka fahimta, ya san biri ya kama da mutum, ya san akwai abin da yake juya alaƙan yadda al'amura suke tafiya. Ba ma zargi wayannan hukumomin gwamnati ko da gangan suke yi, ka fahimta, ko ana fin ƙarfin su ne, amma dai mun tabbatar su da kansu sun san suna kakkare dokoki. Sun sani, da sanin su suke yi. A to ai ba abu mamaki ba ne.
Tun da yanzu har ana samu a cikin wayanda su ya kamata suke tsara mana dokoki, wani zai hau kan shugaban ma gaba ɗaya zai hau kan ya ce ai mu a gwamnatin mu ko gobe a kawo bill za mu sa hannu na neman cin bashi. To tun daga nan ka san cewa doka bai aiki a nan gurin. Ko kuma a zuwa ce ai maganar insecurity ba zai kare ba sai ran da aka gama zaɓe. Ko daga nan ka san doka bai aiki a ƙasar nan. Kuma ana iya sa wayanda ya kamata su karanci dokar su yi aiki da dokar, ana iya hana su yi aiki da dokar. Dama kila ai sai ka yarda kafin a baka mukamin za ce ga abin da za mu tura ka ka je ka yi mana. To shi yasa kaga duk abubuwan sun dagule, sun rikice. Amma ni na tabbatar Najeriya ba sauran ƙasashen Afirka ba ne. Ba irin hayaniya na siyasa da ban gani ba, kuma wannan ba zai hana jam'iyyu da suka kamata su yi takara su goga da jam'iyya mai mulki ba, abin da zai hana su buga, su koka, in Allah ya ba su nasara su yi nasara.
To bari mu dawo kanka, comrade. Kaji a cikin bayaninsa yana ganin cewa akwai wasu abubuwa da suke faruwa a jam'iyya mai riƙe da ragamar mulki, tana yin duk abin da za ta iya domin dakushewa ko kawo tarnaki ko kawo cikas ga san jam'iyyun adawa. Ni ko sai ga cewa ai bata laifa ba, saboda ai ta koya ne wajen jam'iyyar ku ta da PDP, wanda ma har waƙa wani mawaƙi mai shege uwa mai kashe 'ya'yanta, PDP ko a wancan lokaci. Ko da ke daga baya an zo an janye waƙar, an mai da cewa ai cikakkiyar uwa ne mai gyara 'ya'yanta, mai kula da 'ya'yanta, don tana sa musu laima ma kan ruwa da iska da rana ya buge su da ƙura. Amma wani abun mamaki shine duk abubuwan da ake faruwa na adawa wanda ake jin gwamnati ta yanzu, biri ya yi kama da mutum, domin ga ministan Abuja a yau sai abin da ya ga dama ake yi a jam'iyyar PDP, don yana da nashi function din, har ma zaka ji an ce Wike led function. Yana fa ministan Abuja, shi fa dama ba wai shugaban jam'iyya ba ne na ba wani abu, amma ya riga ya yi uwa da menene ake cewa makarbiya, ya karɓe ragaman mulkin. Har ma ana tunanin kar ma a zo a yi zaɓe, wasu takara abin tausayi irin su Pantami har sun je sun yanki tiket a ƙarƙashin jam'iyyar da ba a san wane ne shugabanta na ainihi na zahiri ba. Har yanzu ana ta wasan kura da al'ummar Najeriya. Kai ɗan jam'iyyar ne a da, kuma kana ganin cewa abubuwan da take APC take, anya kuwa ba kamar yadda mutane zarge ba wajen ku ta koya jam'iyyar PDP?
Kai a matsayin ka na ɗan jarida haka za ka faɗi.
Awo.
Mu kuma a matsayin mu na masu fashin baki da suke da muke kuma cikin hannu, ai abu ne wanda yake zahiri. Duk wani abin da jam'iyyar PDP ta yi, mai kyau ne ko mara kyau ne, yau ai gashi tana kallon shi, gashi ana yi mata. To me zai hana ita jam'iyyar APC da take da dama yau sai ta ɗauki izina na cewa ya kamata ta yi adalci, ya kamata ta cika alkawari, ya kamata ta kyala mutane, saboda wata rana ita ma tana iya gari ba ita bace. Ai da jam'iyyar PDP ce ke da gwamnati. Sanda gwamnatin nan take wani abin da muke kira wai shi giyan mulki, ta riƙa ja, aka dinga abubuwan da aka ga dama, aka riƙa abubuwan da ake so. Yau gashi kai da kan kake cewa ana mai da raddi wurare daban-daban daban-daban daban. Kuma yau gashi ni ina cewa mu irin mu da aka yi ta tare da mu, mun kwashi ina mu ina mun tahiya mu. Yau ga ta a halin ko lahira take ko duniya take, ba iya ganewa. Ba iya ganewa. So ya kamata ma jam'iyyar APC ta gane cewa komin tsawon daɗewa fa sai an waye gari cewa ba ita bace. Saboda ai haka kaddarar Allah take. Da lokacin da PDP ta taho, ai shekara 60 muka riƙa cewa za mu yi muna mulkin ƙasar nan. Sai Allah ya azurta mu da shekara 16 kawai. To yau abin mamaki, in ka kalli irin soyayyar da aka yi ma jam'iyyar APC da irin yadda aka yi ƙumumuwa, mutane suka rabu da magana addininsu, mutane suka rabu da maganar jam'iyyarsu, mutane suka rabu da wani ɓangarancinsu, mutane suka rabu da maganar yarensu, suka zo kawai tsarin mulkin kawai suke so a yi amfani da shi a kada jam'iyyar PDP domin a samu canji a kawo. Jihar ƙumumuwar da aka yi, aka zo aka yi. Amma abin mamaki, abin al'ajabi, babu alkawari kwara ɗaya cikin alkawari da ya yi kwara 100 wanda jam'iyyar APC ta yi wanda ta cika, babu shi. To kako tun da bata cika alkawari ba, yau gashi duka shekara nawa ta yi, ita ta ba kasa yin 16. In kuma ba iko Allah ko ba ta yin 16 da wahala gaske. To kaga kuma ba wani abu ya kawo mata haka ba, rashin cika alkawari, rashin ɗaukar abu ya zama mata izina, rashin kyala mutane su yi abu. Sannan ita da ta ruɗe, Alhaji Abdullahi, ruɗewa da ta kai ruɗewa, sai aka waye gari ai da gwamnati in za ta yi son zuciya ko za ta yi zalunci, hikima take da dubarbaru. Ba zan manta ba, jam'iyyar PDP duk watan duniya za ka iske ana kai tirela 100 kowace jihar kasa muna da ita a Najeriya. Kalanzir.
Kalanzir ɗin nan ne in aka saida ma Alhaji Abdullahi, shine kaji ana wancan, ya sunan wancan program ɗin da ta yi?
Na
SURE-P. Shine aka riƙa ba da SURE-P ɗin nan, mai 10,000, mai 20,000, mai 30,000, mai 50,000, da waɗancan kuɗaɗe wanda mutane da yawa ba sai da ake ana samun su ba. Kuma a wancan ƙarnin in ɗan jam'iyyar PDP ya samu naira 10,000, ina tabbatar maka sai ya ba da uku ko huɗu ko biyar, tunanin cewa shi ma bari ya samma wancan da wancan, domin gobe ma zai samu, irin ya samu romon demokaradiyya. Amma yanzu ɗan jam'iyyar APC na gidi zai tabbatar maka da cewa in ya samu naira 100,000, ba ka sani ya same ta. In ma kana da naira 2,000 da 2,000 ka za a je a ci abinci, shi ɗari shi na cikin aljihu kamar san ya samu ba.
Haka ne abin yake.
Ina gaya maka. Sannan ka kalli.
Amma wannan ai zargi kila kake yi.
Ba magana zargi ba.
To adawa ce kake?
Mun hoi APC nan.
Mu dai mun san lokacin muna gwamnatin PDP, kowane jiha sallah Kirsimeti ana da ake kira welfare.
Ba abin da ba Kuma shi ma ya
tun da APC ta dawo a dujiyoyi aka rusa wannan abu.
Shi ma ya sani.
Kana ga kai kuna abokai, kai za ku je gurin cin abinci lokacin PDP.
Duk aka rusa su a
Ba kwa tunanin bari a tuntuɓi kai akwai kuɗi gurin ka ko akwai a'a, kawai an je dukkan mutum ɗaya ne zai biya duka abin, amma an zo lokacin APC mutum in za a je sai ka ya kai gurin
Babu, ai PDP ci ne ai.
Eh, to ai saboda halin da ake ciki na tattalin arziki.
kai ma gurin ka da kuɗi kai da wani a gurin ka.
Wai tsauta.
Haka ake yi.
Alƙawarin da aka yi mutane.
To amma ma So maka wata tambaya.
Saɓanin baya. Allah.
Ko sai na dawo ne kai, bari maka yi mata yanzu. Wai tsaya. Ni ga man bambancin PDP da APC.
Bambancin su, suna kawai ya raba su.
Amma duk shege ɗari ce.
A'a, ai za a zo nan gurin.
To.
Suna kawai ya raba su.
Jira a zo gurin.
Abinda na san ake so a ce, mutanen PDP ne ai suka koma
Yawa dan uwa.
APC ne suka yi PDP.
Yawa.
Nan gurin ba ka iya raba wannan al'amarin. Amma mutanen PDP da suka yi PDP, in sun yi alkawari 10 suna cika huɗu ko biyar ko shida.
A to amma O, a yanzu din ma.
Ina zuwa. A lokacin da suke PDP.
A yanzu fa tunda
Ka kalli a lokacin PDP, ai za ka iske ana yin gine-gine a ƙauyuka, ana yin gine-gine a garuruwa. Yanzu shugaba, lokacin PDP ne aka yi waɗannan sababbin university. Da mu mutanen jihar Katsina ba mu da university sai mun je university Sokoto, ba mu da university sai mun je Kano University Bayero, ba mu da university sai mun je Ahmadu Bello University Zaria. Amma yanzu in ka je birnin Kebbi akwai university, akwai ta jiha, akwai ta federal.
Ba jihar da bata samu ba a Najeriya.
In ka zo Sokoto akwai ta jiha, akwai ta federal.
Amma ba jami'ar PDP ba ta yi ba.
Duk jam'iyyar PDP ta yi.
A'a, akwai wanda jam'iyyar APC ta yi.
A don Allah ka bari, ba abin da suka yi.
A'a.
To gaya mani guda.
Ta Dutsen ma yayi?
Dutsen ma?
Eh.
Dutsen ma? PDP ta yi ta. Duk mai girma.
A'a, Buhari ne.
A'a. A'a. Ba kusan lokaci ɗaya aka yi, ni ma aka ce university ne.
To.
Lokaci ɗaya aka yi Lokoja da Dutsen ma da Kashere, Gombe ke
Haka, yes, Kashere gaskiya ne.
Jonathan dai mafi yawan jami'o'i na jiha amma ina tunanin
Tuna mani ta waccan ta Yobe, ba Yobe ba, ya sunan wancan jihar?
Adamawa dai ko?
University Dutse.
Ta Federal University Dutse, Federal University Dutsen ma, Federal University Lokoja, Federal University Kashere Gombe, Federal University.
Good luck ne.
Ni na so ciyama ne, ni shugaban ma'aikata ne na university. Ba university da ba sani ba, Alhaji Abdullahi.
To amma kuma kana ce to amma to ga mana wanda APC ta yi.
Ko guda.
A to rashin adalci ne ke. Ni rashin adalci na
Ana shiga ta ina da mata ko ban sani ba.
To ga dan jam'iyyar APC, bari mu ji.
A'a, ba ruwan
A ya ce ita ya zaba.
Kawai dan na zaɓa.
A albishirinka.
Ai mutum na zaɓa ba jam'iyya ba.
Duk wanda ke nan gurin, in dai wannan ne 2015, ni ma na zaɓe.
Ai ni Buhari na zaɓa, ba na zaɓa ba jam'iyya ba.
Gaskiya, ƙwarai kuwa.
Kai.
Amma yanzu saboda Allah duk idan ku rufe.
Ba riyo ido ba ne.
Ni ina cikin presidential campaign council.
To yawa, to kai ga mana wanda kuka yi.
Ba abin da aka yi shi yasa muka fita daga jam'iyya.
A
Alhaji Abdullahi, an samu damuwa.
To ya.
Sai kai ta kanka.
Ai muna so a riƙa balancing ne. Ba mu so.
Ba magana balance. In ka ta faɗi abin da ake so a faɗi.
Wallahi.
In ya tambayi abin da ake so a faɗi.
Babu.
Sai a faɗi. Yanzu misali, in ka tambaye ni cewa ya labarin gyaran hanya daga Abuja zuwa Kano, sai in ce jam'iyyar APC ta yi ƙoƙari. Duk da ta iske ana abin nan kilomita kusan 350,000, sai da ta kai naira biliyan 1. A kuma cikin shekara 10, ba ma shekara 8 ba, har yanzu ba a gama wannan aikin ba. Wanda wata gwamnati cikin shekara 3 ta yi wannan.
Amma fa an yi Anchor Borrowers ko? Manoma shinkafa.
Sannan an zo an yi manoman shinkafa.
Yawwa.
Ka fahimta? Sannan aka zo kuma aka yi na masara.
Na masara.
Ka gane? Sannan aka zo kuma aka kasa yin maganin rashin tsaro.
Yanzu duk wanda aka ba waɗannan ma bashin yanzu suna hannun EFCC.
Eh?
Duk abin da kake da kamfanin ka baki ɗaya a cikin 100% bai fi 30% ba ne suke running.
Duk waɗanda aka ba su bashin nan, manya-manyan kuɗaɗe lokacin Muhammadu Buhari, duk suna na hannun hukumar EFCC.
To ya ba za shi ga hukumar saboda wannan gwamnati yanzu duk shinkafan shigowa da shi ake yi. Kamfanonin shinkafan da aka ba lokacin Buhari aka kafa su mutu.
To ai shine rashin tsari na
Sannan kuma an hana ba wutar lantarki da za su yi a tafiyar da su.
Yanzu Ya za a ce ka cire subsidy? Menene ka kawo na subsidy ɗin nan?
Wanda ka ce in ka cire za a zo a samu.
Abacha, kai ka tabbata cewa da aka cire, Abacha ya cire tallafi, amma da ya cire tallafi ai PTF. Ko asibiti ka je, leda da za a zuba maka magani sai kaga an sa maka PTF.
Haka maganin yake.
Wannan allo da za a je a yi sai kaga PTF.
Ga TETFund na jami'o'i.
To shin shi wannan shugaban kasa da ya janye tallafin nan, ya cire tallafin nan a dandalin Eagle Square, saboda yana ganin gogewa da izza da nuna cewa shi ya san demokaradiyya ko shi shugaba ne, me ya kawo ya yi replacing din wannan subsidy din?
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, bari mu dan shakata mu dawo mu ci gaba. Amma masu iya magana suka ce a sha ruwa a koma wasa. Mu kuma muka dawo ba wasan za mu koma ba, don muna da ma'aikata a wannan bige, a wannan zaure da muke gabatar da wannan shiri na Babban Tambaya da yake zuwa mu kai tsaye daga wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kada dai ku manta, mana na a Concert da Free to Air da kuma Free TV. Idan kun sauke manhaja na Free TV, lallai za ku gan mu ko kai tsaye ko kuma a lokacin da muke gabatar da sauran shirye-shiryen mu a wannan tasha ta PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Bari mu dan shakata. Jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka bayyana, mun dawo za mu ci gaba da aiki ne domin ba wasa muka yi ba, mun dai ɗan shakata ne, mun sha ruwa, za mu koma aiki a wannan shiri na Babbar Tambaya. Najeriya idan muka dosa a cikin wannan gidan talabijin na PNB da ke yaɗo muku shirye-shiryen su zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Muna da gabatar da wannan shiri a tashar mu ta da ake iya kama mu a Free to Air da kuma Free TV, inda in kun sauke manhajan lallai za ku iya gama ko da cikin wato wayoyinku na hannu ne, wato wayan salula, wanda yake za ku iya samun wannan tasha na PNB TV a waɗannan wayoyi. To kamar yadda muka bayyana muku, yanzu za mu ɗan leƙa kamar yadda in kuna ku da biye da mu a makon jiya, mun soma magana ne akan batun nan abin da ya faru na kisan gilla, na kisan kai da wasu al'umma na garin Mararaban Jos suka yi akan wata mata, Ummul Hairi, malaman makaranta, wanda muke ganin cewa an ci zarafin wannan mata, an keta haddinta, an ɗauki wasu dokoki a hannu, wanda kuma wannan abin da yake kowa yana ta Allah wadai, duk wani ɗan ƙasa na gari da ya Allah wadai, musamman ma matan da ta yi kuwa ta fara nuna ta a matsayin kidnapper ko kuma mai sace yara. Na kuma san cewa wannan matsala ta sace-sacen yara ta yi kamari, musamman ma a arewacin Najeriya. Ko dan saboda muna da yaran ne, kamar yadda matar shugaban kasa na da Jonathan, Patience Jonathan, ta ce muna haihuwa muna yarwa, ba mu san darajar su ba, aka yi mata ca a wannan lokacin. Sai kuma gashi abubuwan da take faɗi, da yake Allah ba a zalibin kowa ba ne, yana bayyana, domin babu inda ake sace yara a zo ta kanas daga wani a sace yara a tafi da su, wasu ma a canza musu addini, a canza musu suna, kuma muna gani wannan bai sa mun farka daga baccin da muke ba. To irin wannan yayi yawa, saboda haka shi ya sanya wannan mata da ta yi wannan yekuwa, sai dai ita bata yi bincike ba, da kamata a kama wannan Umar Hairi a kai ta a menene wajen shari'a ko kuma ofishin 'yan sanda domin a bincike a kanta a tabbatar da. Amma saboda kila irin abin nan ne, kai komai ba a komai, saboda halin da muka shiga yanzu, ba doka ba oda, kowa na yin abin da ya ga dama. Kila shi ya sanya wannan mata ta shiga. Na san cewa daga wancan lokaci zuwa yanzu, na san mutane suna ta magana. Shi kanshi gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi tattaki har zuwa gidan wannan mata, kuma na ji labarin cewa akwai wasu ƙungiyoyi da wasu hukumi da wasu hukumi da suka ɗauki al'ummi da suka ɗauki nauyin iyalan wannan mata da mijinta wanda aka jefa cikin wani halin kakanikayi. To kuma dai menene ya banin so in tambayi shi, ita Gadan Gayan makwabciya ne na Maraban Jos, don haka ina ganin cewa kuma bayan da abin da ya faru, ka je gida, ka ji labaran da suka faru, ka san abin da ya auku. Bari mu kai dan mana waiwaye a dan tafiya akan al'amarin nan domin sauran al'umma su ma su tofa albarkacin bakin su.
To alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A zamani irin wannan a ce har yanzu kan mutane bai waye ba, musamman mu da muka tashi da aka san mutanenmu da tarbiyya da sani ya kamata, a ce har mun kai matsayin da za a yi wa ɗaya daga cikin mu yarfe kawai mu je mu kama mutum har muna ƙonawa. Gaskiya abin damuwa ne, abin kunya ne, musamman idan mutane suka yi la'akari da irin yanayin mutanenmu, tunda an san mu da tarbiyya, an san mu da sani ya kamata, an san mu da tausayi. Na san Maraban Jos daidai gwargwadon hali wani irin gari ne. Idan ka san gari irin su Kwanan Ɗangora, shine ya kama da Maraban Jos, ko kuma hanyar Lagos nan, me ake ce mishi, inda tankoki suke parking?
Ogiri.
Eh, a'a.
Ga nan ma Tafa.
Yawa, irin su Tafa, irin wayannan garin ne. To kuma kaga irin wannan gari ba a rasa su da wasu irin mutane. Ni na yi manajan gidan mai na sama da shekara 5 a Maraban Jos. Gidan mai ne sane da ake kira Hali Brothers, yana kan titi zaka je Zaria.
Ok, gidan mai, ba bumburutun mai ba kai.
A gidan mai.
Oho, to.
Gidan mai na manajan gidan mai.
Ba black market ba.
Gidan mai na ce maka. Na shekara 5 na san yanayin Maraban Jos. Ko a zamanin nan Maraban Jos wani irin rikitaccen gari ne. Tun a zamanin an sha yin kashe-kashe irin mai kama da wannan, saboda gari ne da ba mamaki ka samu miyagun da ake cewa
mutane.
Miyagun mutane.
An same su 'yan garin, sanannen 'yan garin. To daga baya bayan nan kai ya waye, gari ya samu lafiya saboda mutane sun zo suna settlement, ya zama na gari yadda ka san kowane gari. To matan nan insha Allahu sananniya ce, an santa a cikin Maraba sosai, amma wannan anguwa da aka gayyace ta je karatun nan ba anguwan da ta saba zuwa ba ne, saboda kamar yadda na gaya mana ba da tarihin Maraban Jos, saboda da ƙaramin gari ne. To yanzu ya zama babban gari, mutane suna zuwa su siyi filaye, suna gina gidan mai. Ya zo ya zama gari da ke kasan birane suna girma, ya zama kusa da Kaduna.
Kusa da Kaduna.
Kamar yadda muke da satellite towns yanzu a nan, su ma sun zama satellite town. So ba ta san anguwan ba. Aka gayyace ta ta halarci muhadara. To a nan ne wannan ibtila'i ya faru da ita. Abin damuwa a nan shine lokacin da ta fara ihu ana cewa kidnapper, tana ce ita ba yar kidnapper ba ne. A ɗan labarin da nake samu kenan, an samu wani bawan Allah da ya kalle ta ya gane cewa wannan matan wannan abin da sharri aka yi mata. To da shi ya fara janta suna gudu har suka kai police station. Wannan bawan Allah ana bin su, ana bin su, har ya yi ƙoƙari ya kai ta police station. To dama mu ai a Najeriya an ce mana mu ma ake cewa police is a friend, police is a friend.
Police.
Duk rashin gaskiyanka, ko ma da gaske dan a dan Kidnapper
Dan sanda.
Dan sanda abokin
tun da ya samu ya shiga police station, to ai an gama.
Shikenan.
Yanzu ya kamata doka ta yi aikin ta.
Ya kwata aikin.
Kulle shi, ta kulle wannan mata, sannan ta ce mutane ku watsa, mu za mu yi bincike mu. In ya tabbata cewa wannan mata kidnapper ne, to doka za ta yi aiki a kanta. Ka fahimta ai? Amma ya za a ce wai mutanen gari sun yi overshadowing police station? Na ce ma na san garin nan. Police station ba da za a ce ba walkie talkie, kuma ba walkie talkie a zamanin nan ai akwai waya.
Akwai waya.
Daga Maraban Jos, inda ainihin police headquarter na Igabi Local Government yake, zuwa Maraban Jos gaba kuma ba wani Zuwa a Maraban Jos nake magana.
Zuwa Jaji.
Ai police headquarter din yana na local government ai yana Rigacikun ne. Rigacikun yake. Daga Rigacikun zuwa Maraban Jos akalla minti 10 ya kai ka.
Gaskiya ne.
Minti 10 ya kai ka.
Reinforcement.
Wai ana nufin a Rigacikun ne aka kai ta koko a Maraban Jos?
A Maraban Jos ne. Ai ka san shi su 'yan sanda sun ce wai ai an yi overpowering din su ne saboda ba su da yawa a wannan police station na Maraban Jos. Shine na ce lokacin da suka ga alaman ai an koyar da kai.
A samu
A sun dai faɗi ne.
An yi maka training ai. Alaji, kana dan sanda shekara da shekaru, kana dan sanda, da minti 5 bayan an ba fara tarzoma za ka iya gane cewa za ka iya curtailing wannan tarzoman ko ba za ka iya ba a cikin minti 5.
Gaskiya ne.
Dole lissafin ka ya gaya ma. To a cikin minti 5 ka wannan abu ba zai fi ƙarfin ba, ba za a kira headquarter, sai a kira daga
Kuma barkonon tsohuwa nawa aka watsa wa mutane?
Yawwa, duk ma dai kafin a kai nan kuma kai ka sani a yadda mutanen mu suke tsoron harbi, da harbi aka yi zuwa sama fa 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 guda gudu za su watsa.
Shikenan.
Ko ba ku da bindigar da za ku yi harbi zuwa sama ne?
Amma an ta kai ma akwai state ma da za ka iya harbin kafa.
Ma'aikacin da ya ce DPO ɗin ya bashi dama a zidda koda mutum
A cikin 'yan sandan fa. A cikin 'yan sanda ko da ya nemi permission.
Eh, ba ma zubarwa ba, in ya harbi mutane. Okay, saboda ba za su watse har a kawo musu gudunmuwa.
Tear gas, tear gas aka saka Amma wai ɗan sanda da ka kai matsayin DPO tun daga Police Academy Kano, ka gama training ɗinka Police Academy Kano nan, ka fahimta ko degree za ka fita da shi kamar NDA.
Haka.
Bayan an baka training a harkar tsaro, za a baka digiri a wani harka ɗaya na ilimin zamani.
Kai za ka zaɓi wannan abin da za ka karanta. Ka gama wannan shekarun a police academy, ka zo ka yi aiki na kusan shekara 10 har ka kai DPO. Dan Allah dan Annabi jama'a, in ba an mai da mu ba saka rabu ba mu san abin da muke ba, baka iya aiki ba har za ka iya cire portrait ka babu al'umman gari sai mobbing ɗinta.
Wato kuma
Ko wanda bai taɓa karatun boko ba zai wannan abu.
Kwarai, domin dama kamar yadda ka faɗa, caji office kuma komun kankantarsa, idan mutum ya kai kansa yana tsammani ya je ya samu mafaka ne, ya samu mafita, yawa, ko da criminal ne, yawa. To sai wannan ya nuna cewa ashe bai tsira ba.
Ai da shi da kanshi accomplice ne, akwai tabbas akwai kullalliya.
Kuma abin mamaki
Kuma baka san ma me aikin 'yan sanda ba kawai.
Amma abin mamaki, har kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya ƙoƙarin ya kare abin da aka aikata.
Ai ba a ƙasar nan 'yan sanda ba sa burma.
A wanda ya kai kwamishina, jama'a, ba an karin mukami ba ne fa. Irin gwagwarmayan da ya sha ya kai wannan mukami, ba karin wahala ne ya sha ba.
Me yasa na ce muku na san Maraban Jos? Duk dai saboda rusa duka hujjojin da 'yan sanda suka ba da ne na ce muku na san Maraban Jos. Police ka ɗaya daga cikin dalilan shine wai sun ce wai an kewaye police station. Police station.
Akwai jakin ba
Ka fahimta ko?
Akwai bidiyo ne bai nuna cewa sun kewaye ba.
Akwai ma ba jakin baban
Sun biyo mata ta wancan ɓangaren ne har aka tsallakar da ita. Lokacin ba su tsallake nan ba, kuma police station nan bayan da za a yi kwantar a kewaye ta, tana wannan ɓangaren ne, kamar saka tashi daga Kaduna za ka je Zaria. Mob din suna wancan ɓangaren wanda sai ka tsallaka wannan dokin baban gidan ka hau. Dan Allah, at what time har suka iya tsallakawa har suka yi rounding din wannan police station bayan bai da katanga ta ba? Sai wai an yi mob, wai an kewaya su ne shi yasa
Rashin da iya aiki ne dai DPO ya nuna, da rashin tausayi Da rashin imani, duk ya nuna su.
Ka gane ko? Wani kalma har da wawanci.
Gaskiya.
Har da wawanci.
Gaskiya.
Ɗan ƙasa, ka je ka yi training shekara 5 a police academy, kai training, kai experience na shekaru, kafin ka kai DPO akalla akalla ba a ƙasar ba sai ka ɓata shekara 10 akalla ka kai divisional police officer. Za a baka police station ne guda ka riƙe, akalla mafi karanci kana da ma'aikata daga tsakanin daga 5 zuwa 10 ne.
Haka.
Ka ko aika daidai aiki.
Tare da aiki, gaskiya.
Ka fahimta ko? Wai ka gagara cewa bari in kira daga cikin 10 minutes daga Rigacikun, akalla a Rigacikun za a samu, za a iya baka mota guda na 'yan sanda da tear gas da bindiga bullet ɗin roba da za a harba sama, in ma ka yi ƙaryan kai baka da shi.
To ai an ce ma wai kwamishinan, wai ban ji shi ba, wai shi ma wai ya ce yana kan hanya zai zo, wai saboda crowd, saboda mob ya kasa zuwa wurin.
Duk ƙarya ne, a nuna mana bidiyo. Ai kwanakin sai za su cire bidiyo, sun fito bidiyo su nuna ga inda aka tafi.
To mun ji an ce wai an mai transfer. Me ya faru? An yi mai transfer.
Shekaran jiya ina Ina Kaduna.
Kaduna.
In zan taho daga Kaduna zuwa gida sai na wuce wani gari da ake cewa Kurmin, wani anguwa da ake kira Kurmin Mashi. A nan aka samu cunkoso sai da mota, ni dai na wuce daidai.
Kurmin Mashi.
Go slow kake nufi?
Eh.
Aka.
Yawwa. To ashe an yi post cikin sirri a ɓoye, aka yi ɗauke shi daga wannan Maraban Jos.
Marabar Jos.
Aka kai shi inda ma zai ƙara samun abin duniya. Saboda police station ɗin Maraban Jos babban police station ya ma fi na daga cikin ɗin, ba ma na Maraba ba. Aka kawo shi.
Yana ɗaurin gindi dai ke.
Yana ɗaurin gindi ke. Amma kawo shi inda zai samu sukuni. Babban police station aka kawo sa a DPO. Kafin ya zo suka samu kishin suka ce to wannan ɗan iskan dan ni abin da zan kira shi na haƙuri jama'a. An fa kawo mana shi, matasa da mata da samari Kuma san ba mu yadda ba.
Maras da'a.
To sai rigima.
Protest ba aka yi ba, ba garimi ba. Ya kan express ne, amma sai da aka samu ni ɗin nan na yi wajen kusan minti 40 a go slow ranar nan saboda protest ɗin. Kaga yanzu ba ma magana a yi nemi posting ɗin shi ba ne, detaining ɗin shi ya kamata a yi. An ce an kawo mutane 40, na dan karanta a Facebook. To a cikin 40 ɗin nan, idan ba wannan matan da ta fara yarben nan,
Ba DPO nan a ciki.
Idan ba wannan DPO Ba ya arrest ba.
DPO a ciki. Haka.
Wannan ya nuna ma kenan duk wani ɗan sandan da aka bashi, ko kwamishina ne aka bashi wannan aikin, in dai ba wayannan guda biyun, to shi ma ɗin kamar wancan DPO ne, bai ma san me ake yan sanda ba. Kuma abun kunya ne a ƙasar a ce yau mun waye gari mun samu kama wani hali da wai DPO da wanda ke sama da shi bai san kan aikin ɗan sanda ba, da har za a ɗauki wai mutum ya zo neman mafaka a matsayinsa ɗan ƙasa, ba tabbatar da gaskiya ana zargin da ake mai gaskiya ba ne ba, a ɗauka ce gashi ku kashe shi. Saboda Allah. Eh, har ma wani yana tura ta ‘yar uwarta take kusa da ita ce hajiya ta karɓi ta bata hijabinta. Wannan abun kunya ne.
To jama'a, to ban san kuma da ban san abin da zaka faɗa akan wannan al'amarin ba.
Ni zan raba maganganu ne kamar kashi biyu ko kashi uku.
To.
Na farko zan fara da su al'ummar wannan yanki ta yadda suka fito suka nuna rashin lissafi, rashin hankali, rashin tausayi, Ƙiyayya ga junansu. To in ba ƙiyayya ba, ai kowane irin laifi mutum ya yi, tunda akwai shari'a kuma har an kawo shi inda hukuma take, Ya kamata a bari hukuma ta yi aikin.
Kwarai kuwa. Take.
Shikenan.
Kenan.
Matan nan koda tana wannan abin da ake zarginta da shi, koda ba ta yi, shari'a za ta gano tana yi ko ba ta yi. Sannan in ka bibiyo tun daga wajen mai unguwa, abin ya ga ya fi ƙarfin shi, suka ɗungumo suka rugo da gudu zuwa wajen 'yan sanda inda suke ganin za su iya samun mafaka. Sai mafakan nan ta kasa samuwa, sai ɗan sanda ya yi wauta, wanda wauta ta kai wauta, ka ɗauko mai laifi ka miƙa ma al'umma.
Wanda ake zargi ma da laifi.
Wanda ake zargi da laifi.
Ko da ma ya aikata laifin.
Ko da
Ai kuskure.
Kaga wannan kuskure ne da sanin rashin sanin ya kamata.
Gaskiya.
Ni irin wannan ya taɓa faruwa da ni a Gombe, zaɓen 2020 da 2003. Akwai na faɗa wanda ya taɓa yin mataimakin speaker na ƙasa. Na je local government ɗin shi wajen ƙarfe 2, sai na bari don rana ta yi an gaji. Na je na fara yi mashi ɓannar siyasa, aka je aka gayo mashi. Da ya taho da shi da 'yan kalaran nan, ina gaya maka, da ƙafata na ruga da gudu da mota ta na kai kaina wajen 'yan sanda.
Kanka.
Eh, na faɗa.
Ya fi ma sauƙi.
Ka kuwa daga na faɗa zuwa cikin garin Gombe ya kai kusan awa 2 in ma bai ba na tafiya. To amma ina gaya maka, daga Gombe aka turo 'yan sanda. Motar 'yan sanda uku ke gaba, ina tsakiya, sannan motar 'yan sanda uku na bayana, ta haka aka hidda ni Gombe. Mai gida na Alhaji Shehu Turaki bai rasu ba, amma dai Allah shi kara mishi lafiya.
Amin.
Na zo na iske yana kuka da labarin da ya zo mishi cewa an kashe. Amma ni ko haka ba wanda ya mani. Don gudu ne na kai kai.
Eh, ka kai kanka.
To kaga ma'anar ɗan sanda, ka kawo kanka inda za a iya ceton ka, inda za a iya kare rayuwarka, amma sai hakan bata faru ba. Sai shi ɗan sanda in har zai kasa kare mutumin da ke hannun shi,
Kwarai kuwa.
to kaga aikin ɗan sanda ma bai zama ya dace a wurin shi.
Ba da tasiri.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ma'ana mutane da yawa aikin ɗan sanda suke ba san ma'anar police ba.
Gaskiya.
Wayannan kalmomi, kowace kalma tana da ma'anarta, kuma ma'anar ita ke inganta aikin. P ɗin nan ta police, P tana nufin peace or polite. Ka gane?
Kwarai.
Zaman lahiya ko kwanci hankali. Saboda duk sanda aka zo wurin ɗan sanda, ai zaman lahiya aka zo nema da kwanciyar hankali da lumana da sanin ya kamata. Shine sai a zo da ɗan sanda.
Gaskiya.
O ɗin nan tana nufin obedient. Kowane ɗan sanda ya kamata ya zama yana da biyayya da da'a da sanin ya kamata.
Obedient kenan.
A matsayin shi na ma'aikaci.
Kwarai kuwa.
L ɗin nan tana nufin loyalty. Akwai biyayya da da'a da girmama. I ɗin nan tana nufin intelligent. Every officer ɗan sanda ya kamata ya zama intelligent.
Kwarai.
Gaskiya ne.
Ya san abin da yake.
Ya san abin da yake. To shi kaga bai amfani da intelligence.
Kwarai kuwa.
Intelligence na shi ne kake hudi, ya nemo reinforcement. Ya yi harbi sama. In ma ya kama ya harbi mutum ɗaya ko biyu, mutane za su watse.
Kwarai kuwa.
Domin a ceci rayuwar wannan mutum. A me yau amfani?
Kwarai kuwa.
C ɗin nan tana nufin civilization. Dole ka zama civilized.
Wayewa.
Mai wayewan kai.
Kana da wayewa. Ka san yadda za ka yi tunani. Ka san hanyar da
Ba gidaje ba.
Mutanen komai yawan.
Ba gidaje.
To shi dai wannan ya zama ba gidaje.
Ba ga maka.
Wallahi cikakken ba gidaje ba.
E ɗin tana nufin
Ba da experience ɗin nan ƙwarai.
Kamar yadda ka faɗi, daga hitowar shi daga academy zuwa lokacin da zai ɗaura DPO nan. DPO na yana yin director ke.
Kwarai kuwa. Director kenan.
To.
An kai mataki mataki mataki.
Akalla 10 years.
To in ka kai wannan matakin, to ya ka kai munzulin da ake ganin cewa za ka iya riƙe wani gida, wata ma'aikata.
Kwarai kuwa.
Babu division ɗin da bai da mutum fiye da 20.
Kwarai kuwa.
A nan gurin akwai mataimakin DPO. A nan gurin akwai staff officer.
Gaskiya ne.
A nan gurin akwai crime officer. In ka dinga lissafin mutanen da ke wurin, ba division ɗin da bai da karanci mutum 20. Kaga wannan experience ɗin bai da shi, bai amfanin da ya kamata ya ba.
Bai kamata ma ya zama ɗan sanda ba.
Ya kamata a doka.
Kaga dai ba police kenan, ba P, ba O, ba L, ba I, ba E.
ba
Babu.
Kaga ba police.
Zero.
So kaga babu. To police da ake nema, to kaga bai yi amfani ba kuma bai tasiri.
Summun bukumun umuyun. Allahu akbar.
To duka irin waɗannan abubuwan suka taru, su ya kamata duniya ta gane cewa lallai ana samun akasi a kowane irin ɓangare. Amma in aka samu akasi a ɓangaren, to ya kamata a kuma yi hukunci irin wanda ya dace.
Gaskiya ne.
Mai girma kwamishinan shi ya zo yana ƙoƙari ya kare shi, wanda kare wannan ba za ta yi Sannan kuma ɗauke shi daga Mararrabar Jos a mai da shi Rigacikun.
Ba zan yi amfani ba. Kurmin Mashi, kurmin mashi.
A'a,
Kurmin Mashi kaskanci ne da tozarci da nuna rashin aiki da sanin ya kamata.
Kwarai.
Wannan gata da ake nema a nuna mishi bai tasiri ba, tun da gashi al'umma sun nuna ba su so.
Ba su so.
So kaga inda ana so a more, kuma mu shawara da muke ba da, a tabbatar da wannan mata kamar da Gadan Gayan waɗi da wannan DPO, a ce an gurfanar da su gaban shari'a domin su fuskanci shari'a, domin an haɗa kai da su an yi kisan kai. Wannan kawai shine, an haɗa kai da su an yi kisan kai.
To alhamdulillah. To malam, ban sani ba, honorable. Akwai matsaloli da suke ta faruwa. Na san cewa akwai ma batun mayar da 'yan sanda na jihohi, wanda mutane suna ta yawan suka a kai saboda ganin yadda hukumar zaɓe ma mai zaman kanta a jihohi ta zama 'yar anshin shata. Akwai kuma sauran hukumi wanda suka zamanto magen lami, ba cizo ba kama bera, sai abin da gwamna yake so za a yi. Dama tuni ake cewa 'yan majalisar jihohi gwamna ya sa su a jihu, ashe ba a sani ba akwai ma lokacin da za a zo har da dattawan da wakilan su ma za a sa su a jihu, duk abin da ake ce yawa, domin kusan abin da suke aikatawa bai dace da mukaminsu na tabbatar da doka da oda ba. Kana ganin a wani irin rawa kake ganin ya kamata a ce hukumomi, hukumar ko gwamnatin jihar Kaduna ko majalisar ƙasa sun taka akan wannan rashin cin mutunci da aka yi ma wannan mata da ke ta haddinta? Ba ganin cewa ya kamata a ce sun taka kyakkyawar rawa? Na ga gwamna ya je ya ziyarci iyalan wannan abu, to a iya cewa lallai shi ya taka rawan gani, amma fa ya ce za a yi bincike. Shin mun san abubuwan da ake cewa a ƙasar nan, sai a ce za a yi bincike, amma a yi burin burin nan da wata ɗaya, wata 2 an manta da wannan magana, an kashe banza. Ya kake ganin cewa wannan za a iya tabbatar da hukunci, duk wanda yake da laifi, ko DPO ko wannan mata ko waɗanda aka kama an same su da laifi, a hukunta su? Ya kake ganin cewa za a yi domin a tabbatar da an yi hukuncin da ya dace a kansu?
To alhamdulillah, wannan dai abin takaici ne, kuma abu ya riga ya faru, wannan mata an riga an rasa ranta. Kuma abin da za mu iya cewa shine yadda muka ga gwamna ya je wajen, ya ɗauki, akwai 'ya'yanta, ina ganin ko guda uku ne, ya ce zai ɗauke su nauyin karatunsu daga firamare zuwa Jami'a.
jami'a.
So wannan shine abin da za a iya yi, nuna alhinin abin da nuna ɓacin rai da kuma concern da yanda yi wannan abin, a jinjina masa, tunda mutuwa ce, an riga an mutu, ba yanda za a yi matan Amma kamar yadda Gadan Gayan yayi magana da comrade, sun riga sun gama komai, babu ƙwarewa, babu sanin aiki.
Kuma kowa bai wuce ranar
Abu ɗaya da zan iya ƙarawa, kamar ni yanda kullum a ra'ayina nake ganin cewa shi state policing ɗin da ake nema za a kawo, ni na ganin yana da matuƙar tasiri ga mu al'umma, musamman mu yankin arewa, saboda yawanci zaka ga ba ma iya gane al'ummar da suke mu'amala da mu. Yawanci inda a ce misali wannan matar, da a ce akwai 'yan sandan jihohi, wani zai iya cewa a 'yar gidan Malam Mamman ce ko 'yar gidan Musbahu ce ko gidan wani.
Ba kuwa taɓa samunta da wannan laifi.
Yawa, ba ta gidansu ba su saba da irin wannan abu.
ko kamantin
To shine muke ganin cewa state policing zai rage mana rate of crime da ake da shi a gundumominmu ko a cikin society.
Idan har an yi zaɓi 'yan sandan akan ka'ida.
Yawa, idan an zaɓi, saboda Duk abin da za a
A bisa ka'idoji.
Kamar lokacin da Babangida ne zai kawo road safety, sai kaga an
kalubalanci abin sosai na menene kuma road safety, ga VIO kuma a ce an kawo
Ga traffic police ma.
Yawa, a ce an kawo road safety. Sun sha magana ma cewa sun sha kawo a jadawalin cewa a majalisa a ba su damar su riƙe bindigogi, wanda an ta daƙile waɗannan abubuwan. Kuma za ka ga yawanci su ma suna ɗan violating ɗin rules and regulation ɗinsu, tunda aka ce road safety, kuma a federal road safety ne, ba Nigerian road safety ba. So suna so a mazaga bai kamata su rinka hawa kan tituna na cikin birane ba, sai dai inda federal road safety highway.
Har an je kotu ma akan al'amarin.
Waɗannan abubuwa ina ganin wani ci gaba ne a Najeriya idan har muka kawo state policing, saboda zaka ga cewa ko a Saudi Arabia in ka je askar, zaka ga sun fi kaman al'umman ma da suke dawafi yawa, saboda rate of crime da muke da shi, in ba a ce an samu ma'aikata ba, kuma an samu wata organization an buɗe, kuma sannan shugabanninmu gwamnoni ba za su zama masu ɗumama kujera ba, duk za su rinka buɗe ido, su zama mutane masu fikira, masu basira, yadda za su kawo kuɗi ya shigo cikin jihar har ku iya biyan waɗannan agency ta state policing da aka buɗe. So ni shine abin da nake duba, inda a ce akwai irin wannan, zaka ga wannan matar insha Allah Da ba wannan maganar muke ba. Da sai dai Da an ceci rayuka.
Da an ceci rayukanta. Amma ka yi wata magana cewa state policing in aka ɗauka zai taimaka saboda su 'yan garin ne. A da in za a yi ɗauki 'yan sanda a 'yan shekarunmu da muka taso, za a ga cewa sai mai unguwanku ya sa hannu, sai dagacinku ya sa hannu, sai hakiminku ya sa hannu. Hawa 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 dai, duk suna wakiltar sarki ne domin shi bai san kowa ba, ko kuka kusa da jama'a kuka sani. Amma yanzu kawai misali a Zaria za a ce ne ku haɗu a babban dodo, da biri da doki da jaki, kowa ya je a ɗauke shi a gida, ko a ce ku sha huci a Kano, ko a ce Ƙofar Soro a Katsina. Haka za a ji wani filin sukuwa a Ringim, a ce a haɗu kawai a kwashi kowane ma ya zo kara kara. Za a ga akwai ɗan iska, akwai ɗan shalasho, akwai ɗan duka, za a kwasa kamar yadda wasu jihohi Ka iya tuna lokacin da aka yi Castelia a Kano, ko kuma menene, Karota a Kano da Castelia a Kaduna.
kuma a kai su wasu jihohi.
Ka iya duna ka yi ma ɗan Castelia turanci a Kano, a ɗan traffic, kayi laifi.
Karota, kayi laifi.
Ka gane ba?
Ɗan
Karota, ɗan Karota.
Ka san ita fahimta yawa gare ta. Amma shi honorable na san akwai abin da ya fahimta wanda ya yi sha'awar a yi wannan 'yan sandan ciki, 'yan sandan jihohi. Wanda ka san ni mun sha haɗuwa da kai wurare da yawa, wanda ni kalubalanta su nake. Abin da sa nake kalubalanta saboda abu ɗaya, biyu zuwa uku kawai. Abu na farko, gwamnatocin da muke da su wasu jihohin ma ba su iya riƙe kansu. In ba an kawo musu kuɗin da ake ba da na duk wata ba, sai ka iske albashi na iya ma gagara. To in ka zo kai waɗancan 'yan sandan, ta ya za a ka biya su? Abu na biyu, an wayi gari cewa yau mun ga irin bala'i da state INEC take yi mana a ƙasar nan. State INEC ta koma za ka iske in akwai abin da bai kai kansila ba, in aka zo zaɓe duk sai an kwashe. Duk sai an kwashe.
Wannan jam'iyya da take riƙe da
Wannan jam'iyya
Saboda an ba mu jiha ikon kaddamar da wannan zaɓen.
Saboda an ba haka. Sannan abu na uku shine ina tabbatarwa cewa idan har Allah ya kaddara aka zo aka yi wannan abin da kuma abin da al'umma suka waye gari ba su so, ba su so, ba su so, amma aka dage aka cije dole sai an yi saboda wasu dalilai, to ina tabbatar maka za a yi wannan abin kuma ba zai haihi ɗa mai ido ba. Dalili kuwa shine wancan abin da 'yan sa da hukumar INEC take yi shi zai kasance.
Allah ya kyauta.
Sannan su kuma wayanda suka matsa sai an yi, ai za su wayi gari ne cewa yau kana kan madahon iko, ka matsa sai an yi 'yan sanda cikin gida, ran da ba ka wurin, yadda zai musguna mani a matsayin ɗan adawa ya musguna maka a matsayin ɗan ADC, to haka kai ma zai musguna maka tunda ba kai ke kan mulki a wannan lokacin ba. Sannan duk in ka kalli al'amarin yadda yake, in aka tashi kamar magana da Malam Abdullahi yayi, ba za a tantance ba. Sanda ake tantancewa za ka iske ana samun sauƙi na wajen ɗaukar jami'an tsaro. Amma yanzu da yawa shugabanninmu in suka tashi kawai suna ɗauko 'yan baran su ne, karnukan siyasar su ne, ƙannan su ne, ƙannan matan su ne, yaran su ne, waɗanda magana karatu ma dama ba ta taso ba. Kawai magana ce kawai ta yana tare da ni ko kuma yana mana amfani, kawai a zo a sa shi. Yanzu duk waɗannan abubuwan da ka ɗauko guda uku da su Karota da Kano. Karota sun wayi gari cewa yanzu sun koma ta ina za su iya samun gwamnatin jihar Kano kuɗi kawai ake.
Ko me za a yi?
Ko me za a yi.
Kawo kuɗin.
Haka in ka zo ka waye gari ka ɗauki Karota, Castelia ta Kaduna, su ma sun koma magana ce ta kuɗi tun da su suke riƙe da kansu.
Castelia.
Gwamnati suna ba su riƙe su. In ka ruga da gudu ka tafi jihar Katsina inda aka yi waɗannan 'yan sa kai, an waye gari 'yan sa kai 'Yan vigilante za ka da su Su tsakaninsu da 'yan keke napep ne da kuma masu mashin.
'Yan vigilante kenan. Kato da gora.
Kullum Ba abin da suke tsarewa.
Ah, ba ma security ba, tsaron ba?
Labarin da nake baka yanzu, in ka je karamar hukumar Dan Musa, banda 'yan tumaki da Dan Musa da Mai Dabino, ba inda za ka ga ɗan Castelia. Ɗan Castelia in ainihin ɗan garin ɗan Tsamiya ne, to bai isa ya sa kayan shi a 'yan Tsamiya ba, sai dai ya sa su a leda ya zo in ya zo cikin headquarter karamar hukumar shi sannan ya sa. Sai in lissafa maka gari fiye da 100 irin su Mara Gabas, Mara Kudu, Mara Tsakiya, Mara ina ne, 'yan Tsamiya waye, babu inda za ka iya samun jami'in tsaro guda ɗaya. Duk irin bala'in da ake haka, in kama haya ka tafi Batsari, haka in kama haya ka tafi Safana, haka in kama haya ka tafi Dutsen Ma, babu wani jami'in.
Ba tsaro sai tsoro.
Sai tsoro. In ko ana so a yi abu na hankali, hankali ya ɗauka, to shine a ce gwamnatin tarayya ta kawo nata ta goma shi, gwamnatocin jiha su kawo gudunmuwa, gwamnatocin ƙananan hukuma su kawo, a zuwa ɗauki 'yan sanda yadda ake ɗaukar 'yan sanda.
Kuma gwamnatin tarayya ta biya.
Ko kuma gwamnatin tarayya ta biya. Ai abin da aka tattara sai a koma kamar yadda gwamnatin tarayya take haɗawa, haka take yi.
Yanzu haka gani a yanzu gwamnatin tarayya ke tare da su, kwamishinoninsu ba su cika yin biyayya ga gwamnoninsu ba in ba an samu masu kwaɗai ba. In ba an samu masu kwaɗai ba su cika yin biyayya gare su ba. Wannan rashin biyayya 100% shi yasa gwamnonin suke kuka da cewa suna so a yi musu 'yan sandan jihohi inda za a yi musu biyayya 100%. So rashin wannan biyayya da suke musu shi ya kawo kake ganin har ma ana samun sauƙi, domin ɗan sanda gwamna na iya cewa a je a kama ni, kwamishina ya aika in zo ya tambaya, ya ce me ya faru, in mashi bayani, ya ce da Allah tafiyarka, ko kuma ya ce me yayi, in a kasa ya mashi bayani, ya ce tafiyarka. To duk irin waɗannan abubuwa su ne 'yan siyasa mu suke samun tarnaƙi. Yanzu ka bani labari cewa lokacin da mai girma Kwankwaso ke kan mulki, ko kuma yanzu ai Abba Gida Gida ke kan mulki, kaga ba shi yayi ya suna waɗancan 'yan Karota ba, ya ce Karota su buge ni, ko maɓallin riga ta ba ka gani. Sai an yi
Gaskiya, ya yi biji biji da kai, gaskiya gaskiya.
Haka in ka zo KASTLEA, wannan bawan Allah kaga ba shi yayi su ba, Uba Sani, to ya ce su yi biji biji da ni. Ai na ga yadda 'yan ma'aikata aka riƙa yi ma 'yan adawa waɗanda suke damun gwamnati. To duk irin waɗannan abubuwa ƙasar mu ba mu wannan wayewa ba. Dokar ƙasar mu ba za ta iya kare ka, ta kare ni, ta kare wancan, ta kare wancan ba. To al'adunmu sun koma kawai kowa me zai samu ne kawai, me zai bashi. Inda muna da doka ingantatta, inda al'adunmu da dokokinmu suna tafiya kan ka'ida da abin nan, in aka ce a ɗan sandan local government ba na jiha ba, sai ka ce a yi domin za a samu mutane aiki, domin za a samu zaman lahiya, kuma ƙarancin ma'aikatan tsaro da suka yi yawa, in aka yi na local government, aka yi na state, kamar da sauran inda suka ci gaba suke yi, ga na federal government, to za ka ga ma'aikatan sun yawa, kuma marasa aikin yi kuma za su samu aiki da yawa. To amma irin ka'idojin da muke da su, irin dokokin da muke da su, irin son zuciya da yadda aka wulaƙanta doka, doka ba ta da tasiri, ka zo ka ce za ka yi ɗan sandan jiha a Najeriya, Allah ya sauke.
A wanda suka matsa a yi ɗin nan, ai kawai su za ta yi wa amfani.
Kuma a lokacin da suke.
Kuma a lokacin da suke.
Saboda mai kawai da haka?
To ai shi su yanzu da suke ta kokowar a yi wannan abin da kwamaran ne ya faɗa. Don ba da haka me zai sa gwamna ka zo ka matsa cewa dole sai an maka 'yan sandan jihohi? Saboda me? Baka da iko da na federal government ka ce yi min kaza, ya yi maka akan lokacin da kake so. Amma wannan dama sun zo su yi musu aiki ne akan hidimar siyasar su.
To Allah ya kyauta. To jama'a, a nan za mu sa aya a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya, Najeriya ina muka dosa. A cikin wannan shiri kun ji dai tattaunawa da muka yi, mun tattauna abubuwa da yawa bayan wancan hatsaniya ko rashin fahimtar juna da ake samu da abubuwan da suke faruwa na bita da kulli a tsakanin jam'iyya mai mulki da jam'iyya 'yan adawa. Mun kun ji mu mun taɓo wasu batutuwa na ina shugaban ƙasar mu yake ne. Mun ga an wuce sati 2 ba mu san inda yake ba. Kun ji yadda mutane suka yi sharhi, kuma kun ji mun sake komawa mun ci gaba inda muka ɗora a makon da ya gabata akan matan nan Umma Hari da aka mata kisan gilla a mararraban Jos. Kana kuma daga bisani kun ji inda muka karkare da 'yan sandan jihohi. To dukan dai muna fata dukkan abubuwan da muke tattaunawa ko kuma muka tattaunawa a wannan shiri namu na Babbar Tambaya, muna yi ne tamkar gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba. Kuma idan za a gyara, to a gyara domin amfanin kowa, domin idan abin ya yi daɗi da ɗan jam'iyya mai riƙe da mulki da ɗan adawa da ma wanda ba ruwan shi da siyasar, kowa zai ji daɗi. Abin da kuma ya ɓaci, to da ɗan siyasar da ɗan APC ɗin da ɗan ADC ɗin da ɗan NDC ɗin da Labour da ma kowanne da PRP da ma kowace irin jam'iyya, babu wanda zai ji daɗin wannan abu. To Allah shi kyauta. Don haka muna fata za a ɗauki matakan gyara domin amfanin ƙasa da ci gaban ƙasa baki ɗaya. A madadin waɗanda muka tattauna da su, bari amfani da wannan dama domin miƙa godiya ta musamman ga Comrade Imrana Wada Nas. Muna godiya da wannan gudunmawa taka. To sai kuma Honorable Sa'id Hassan, ɗan jam'iyyar NDC kuma ɗan takarar wakilan majalisar wakilai ta tarayya daga mazaɓar Ringim da Taura da ke jihar Jigawa. Honorable, muna maka fatan alkhairi. Sai kuma ɗan autan zauren a yau, wato wajen fashin baki nake nufi, kar ku gan shi da kasumba, ai ƙaramin yaro ne kacal. Kabiru Umar Kano.
Yaro da mai gida, kaga ai.
Yawwa, ashe ka gane.
Eh, a to ai ni ne mai gida.
Au, kai ne mai gida. Ai wanda za shi ba shi faɗi, ka ji abin da wane ne ya faɗa.
In ka ji mutum ya cika baki, to ba shi bane.
A girma, a shekaru kai ne
Har wajen naira.
Amma Aka zo maganar tsakanin Kano da Zaria, mu ai kyautar da ku muka yi ba.
har wajen naira ma ni ne gaba. Kyautar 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 da kai, kyautar kuka kyautar da wane?
Muka kyautar da ma Kaduna.
To jama'a, salamu alaikum. Sai kuma Ibrahim Shaibu Gadan Gayan, saboda yana ƙoƙarin yayi sharri ba ya sharhi ba, ya sa ma na manta da shi. To amma dai muna mu godiya da na tuna. Ka san shi yana tsoron ya je Kano saboda ya taɓa cin gurasa ya manta da motarsa. To kaga dole na da na ce an ɗauke, ya ce a manta waye da shi. Ta yake taka yawa. Muna maka godiya da gudunmuwa da ka bayar. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniya, muna ƙara tunatar da ku cewa muna iya zuwa free to air ko kuma ku sauke manhajar mu a free TV a cikin wayoyin hannunku domin ganin shirye-shiryenmu na yau da kullum. Don haka, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ta bamu damar gabatar da wannan shiri, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar babbar tambaya, Najeriya ina muka dosa?